Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 47. Ana yi gobe tashin jirgin Malam Inuwa ya je taho da Bafardo tun safe, kuma siya Ali suka yi so da mamayana da mafal mata da ya Sunusi. Matansu na gida za su kula da komai kafin su dawo. Mu kuma sai dare muka isa, ni da Bello da Madubu. Washe gari kuma ƙarfe 6 na yamma tawagar ya mukuta suka kai filin jirgi. A tafiyar Hibba ne kaɗai da Jiniyo, yara suna riƙe wajen iyayensu, ni kuma ina sanye da bakara baya na naɗe kaina da bakin mayafin rigar. A jirgin yawo za mu tafi, jirgi ne na musamman domin ina rakuba jikin mijina. Ya Mukutar da ya Ali da ya Sunu suna tare, sai da mamayana da maful mata, sai an Rahila ita da Hibba, sai Modibo da Babba. Sai ƙarfe 8:30 na dare jirgin mai lula zuwa sararin samaniya. Lokacin da jirgi zai tashi, kankan mai Bello ne ina rawar jiki. Bai yi tunanin komai ba. Ya ƙara rungume ni sosai. Sai da jirgin ya daidaita da tafiya a sararin samaniya kunya ta kama ni. Ina waigawa bayana na gaskiya Ali. Na san suna kallon mu. Kau da kai na yi gefe. Tunda da mu da su Baffa muna first class ne, Bello na kallon shi, shi ma ya kalle ni. Sai tura baki nake, nace ka ga fasiya Ali suna kallon mu. Anti na ya lakace yana faɗin to sai me? Godiya ma za su yi min, sun samu gwarzon namiji mai kula da 'yar autarsu da kyau. Ya faɗa yana dariya. Duka na kai mai ina turo baki. Kukan shagwaɓa na saki. Ina dukan shi, shi ko ya riƙe na faɗa jikinsa. Juyawar da zai muka haɗa ido da ya Ali, saurin kau da kai ne, shi ko Bello ko a jikin shi. Sai ma ƙara gyara mun kwanciya dai yana raɗa mun magana a kunne. Mun sauka a Madinatul Munawwara a cikin hotel masu tsada, kuma duka ɗakunan mu suna jere da juna. Ni da mijina ɗaki ɗaya, Mukutar da ya Ali, sai da su mama yana. Anti Rahila ita da Hibba, sai Modibo da Baffa. Tunda muka iso kowa ya mai da kai ga ibada. Mun yi ziyarce-ziyarce sosai, kullum ne da Bello cikin masallacin Madina muke wuni. Kamsu salawati kaba a cikin sa muke, sai dare muke koma masauki gabaki ɗayan mu. Kai sai da na kuka lokacin da na ganna a garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai da muka kwana 15 muka isa garin Makka. Yau buri na cika, gani gaban Ka'aba. Ina kuka sosai na farin ciki, Allah ya cika min burina. Ina rungume da mijina ina kuraro mai addu'o'in gama da duniya lafiya. Na roƙar wa mijina fatan nasara, na roƙa wa mahaifina gafara da rahama, na roƙar ma duka yan uwana da abokan arzika. Ina yi ina kuka, gani nake kamar a cikin mafarki. Tunda muka zo kowa ya dukufa ga ibada. Bayan an gama aikin haji kwana 7 muka ƙara ni da Bello. Muka ba siya mu kutar garin Makka. Sai sun yi siyayya nan da kwana 4 za su koma gida. Mu muka lula babban birnin ƙasa Amerika wato US, wanda ban ma san da tafiyar ba, ashe tuni ya shirya abin shi. Ya ce akalla za mu kwashe wata 3 muna zagaye ƙasashen duniya kafin mu dawo gida Najeriya. Yana kuma fatan Allah ya sa kafin mu dawo na yo mana tsaraba mai kyau. Na gane abin da yake nufi, watan dai shi burinsa kullum ya gan shi da ɗa a duniyan nan. Lokacin da ya faɗa mu haka muna cikin jirgin da zai kai mu Amerika ne. Rungume shi ne ina hawayen farin ciki, ina faɗin ban san da wata kalma zan nuna godiya ba mijina. Dukkan abin da zan faɗa na godiya bai isa ba. Allah ya saka da alkhairi. Kallo na ya ce ki daina min godiya, ko mene miki? Ban faɗi ba, kamar kaina na yi wa. Aƙalla mun kwashe tsawon kwana 13 a babban birnin Amerika. Mun yi yawo sosai kama daga wajen shaƙatawa, beach kala-kala.
Ko da yaushe muna tare da juna. Kowa yana bayyana wa ɗan uwansa irin ƙaunar da yake yi wa ƙaunar da muke ma juna. Hatta makarantar da ya yi masters ɗinsa sai da ya kai ni na gani. Na yi matuƙar mamaki wanda ya zo ya karatu cikin Turawa da jajayen fata, amma duk da haka ya zo yana koyar da mu a makarantar sakandare. Hakika mijina na daban ne, kuma aikin koyarwa tana yawo a jinin jikinsa ne. Kafin mu baro garin muka yi waya da su ya Mukutar ne yake gaya mana tun kwana 2 da suka gabata suka koma gida. Nan ya ce musu mukan ba yanzu ba. Ya Mukutar ya ce kar mu daɗe, ya kamata ya dawo ya koma bakin aikinsa. Ai ya huta sosai. Ya amsa dai da insha Allah ba za mu wuce wata 2 ba za mu dawo. Daga nan muka tsallaka zuwa Portugal. Shi ma sai da muka shafe kwanaki 10. Nan ɗin ma ba zama muka yi ba, yawo muke wurare kala-kala. Wuraren da ko a mafarki ba na tsammanin ni Anisa Bukar Bulama zan taka da kafata. Sai ga shi dalilin gwarzon mijina Mr. Bello. Na taka kuma ya sa na zama cikakkiyar mace mai iko da fariya. Tuni muka gano cewa dukkaninmu muna son juna tun lokacin da muke fama da rashin jituwa. Mu ne ba mu gane ba sai yanzu da muka zauna waje ɗaya. Kowa ke ƙoƙarin fito da soyayyarsa ga ɗan uwansa. Daga nan kuma muka yada zango a babban birnin Indiya wato Delhi. Dama ina son garin sosai, ba ni da wani buri bayan zuwa ɗakin Allah da ya wuce na ganni a garin Indiya. Duk da na zo lokacin da muka zo da Bello, amma bana cikin nutsuwata. Ban tsaya na mori garin ba sai wannan karan. Jin daɗi ya fi koyaushe. Tunda wannan karan kafa ta kafar gwarzona, sai gashi har cikin asibitin kashin da ya kwanta na kai shi. Da Kabir kan da sauran ma'aikatan jinya da ke asibitin sun sha mamakin ganin Bello tsaye bisa kafafuwansa. Saboda mamaki sai da suka yi hoto da Bello. Ya ce zai tura ma Delta Filifin domin har yau har gobe yana cikin mamakin ciwonsa. Mun sha hutu da yawon buɗe ido, akalla kwana 20 muka yi kafin mu daga Egypt. Nan ma mun ɗan jima domin mun ji daɗin garin sosai. Daga Egypt muka sauka a London, wanda daga nan muke tunanin komawa gida. Kwanan mu 5 da zuwa muka fara zuwa manyan plaza ɗinsu. Siyayya. A siyayyan ne jiri ya ɗebe ni zan faɗi, Bello ya tare ni na fado jikinsa. Daga nan sai asibiti ya kai ni aka bani gado. Bayan an ƙara min ruwa. Sauran gwaje-gwajen da suka biyo baya sai ga ciki na tsawon wata 4 a jikina, wanda ni da Bello ba mu sani ba. Sai da aka faɗa muka yarda, muka ɗauki muka yarda. Muka ga sauye-sauye a jikina domin na ƙara zama katuwa, na yi haske, hatta kuguna ya ƙaru. Yawancin kaya na sababbi Bello ya siya min saboda wanda na zo da shi sun yi min kaɗan. Domin na ƙara ƙiba ta ban mamaki. Shi kanshi in ya kalle ni sai ya yi mamakin ganin yadda na koma. Ya dinga tsokana ta wai na ji wai ya iya kiwo, na ji daɗin gari, kalli yadda na koma katuwa. Na zama babban mace. Da ya faɗa aka tura mai baki nake. Na ɗau fulo na rinka jifan shi da shi, shi ko ya taɓa baka dariya. Domin cewa yake jibe ki har da timbi fa. Wallahi ki rage cin kayan daɗi ani, idan ba haka ba nan gaba ban san yadda za ki koma ba. Ban san haka mijina ke son haihuwa ba, domin murnar da ya yi ba ta da iyaka. Haka ya rungume ni yana zagaye da ni. Da aka kwantar da ni, ni ma farin ciki nake domin a koda yaushe ne sallah sai na roki Allah ya bani ciki mai albarka. Ganin Bello ya damu da rashin samun cikin. Ashe ma ina da shi magala a jikina ban sani ba. Nan suka riƙe mu sai da na kwana 4 kafin su sallame mu saboda yanayin jikina ya sa muka daɗe a garin kafin mu fara shirin koma gida. Wajen sati 3 muka shafe kafin mu fara fita siyayya, tunda mun kosa mu koma gida. Bello ba wanda bai kira ya yaɗa labarin samun cikina ba. Yan uwa sai kira suke suna min sannu. Ni kunya duk ta kama ni, amma shi ko a jikinsa yana ba da labari yana dariya. Maza ba su da kunya ko kaɗan, balle shi Bello.
Da abin da ya shafe ni baya haɗa shi da komai. Anti Rahila ce ta kira mu tana faɗa ma cewa satin nan za a yi bikin Kasim, su ma za su tafi can Katsina, ita da yara da dada. Na yi mamakin domin ni na manta da wani Kasim. Ni nake gaya Bello labarin bikin sai da ne na dama, domin tsayawa yana kallo na kafin ya tamke fuska. Yana bi na da wani kallo wanda ya kaɗa mini 'ya'yan hanji. Bai mun magana ba ya fice ya bar ni kwance. Ya bar ni kwance a ɗakin hotel ɗin da muka sauka. Anti Rahila har da gaya mun Modibo ya tafi makaranta ta Jos tun bayan dawowarsu, amma bai tafi ba sai da ya furta shi kan a nima mai auren Rehana domin ita yake so. Ya mukuta ya ce kar ya damu, tamkar an bashi ita. Na tabbata Bello ya sani, shine bai sanar da ni ba. Rehana kuma tunda muka zo so ɗaya muka yi waya. Gwara masu bi kaita suna kira na lokaci bayan lokaci. Ba su dai cika min waya ba, sun ce gwara su bar ni. Kan malamin su ya ce sun cika takura. A shekaran da ya fita an kula ni ne kira waya suka yi magana kafin ya dawo. Ko kallo na bai yi ba, ni ko gana haka sai na saka mai kuka. Ina yi har da shashsheka. Yana zaune a kan kujera ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana latsa-latsa a kan sistem ɗin shi. Bai ɗago ba balle na saka ran zan samu wani kyakkyawan kallo ko lallashi. Ganin kuka na ba zai saka ya kalle ni ba sai na miƙe, dama na san in dai ya fushi ba lalle ya kula kukan na ba. Miƙewa ne daga kan gadon ina share hawaye na. Ganin ko kallo na bai sa na sa ina cije baki ina kallon sa cikin takaicin sa. Na san kishi ne ke cin sa jin na ce mai Kasim zai yi aure. Kuma ni ba da wata manufar da faɗa ba. Na gaya mai ne kila bai ji labari ba. Ni ma Allah ya ƙara mun da baki na wanda baya iya yin shiru. Tsalle na fara yi akan gadon ina kuka da ƙarfi har da masu ƙalla ƙarya. Cikin mamaki ya dago yana kallo na lokaci ɗaya kuma yana tattare naman goshinsa. Ganin yana kallo na yasa na ƙara ƙaimi har ina dukan gefen ciki na. Waro idanuwansa yana kallo na lokaci ɗaya kuma ya kaɗa kai yana dariya. Cikin ranshi yana faɗin wato ni zaki wa wayo. Ganin ban yi nasara bai sa na tsaya ina haki lokaci ɗaya na durgo da kan gadon. Da ƙarfi ya sai da ya ɗago yana kallo na. Cikin fushi ya ce me ke damun ki ne? Ki kula fa Anisa, kin fi kowa sanin ba zan juri ki san wantar min da ciki na ba. Ya faɗa yana wani ƙara haɗe rai. Zan abin da ya ce ne yasa ne dariya cikin raina. Sai da na ga ya mai da hankalinsa a kan laptop ɗinsa. Ya sa na fara taku kamar zan shiga banɗaki. Na biyo na ga ba a kallo na sai na duke ina faɗin wayyo Allah ciki na zan mutu. Ciki na nake faɗa ina dukawa har da ya rufe hannu. Da sauri ya ture abin da ke gaban sai ya ƙarasa gare ni ya riƙo ni. Cikin ruɗewa yake faɗin menene kuma? Ciki, kin gani ko? Kin ga abin da nake gudu ko mu je asibiti kar a samu matsala. Yake faɗa yana ƙoƙarin ɗauka na. Tsaf na langwabe ya ɗauke ni har ina ƙara lafiyawa. Ina dariyar mugunta. Yana sauri da gudu zuwa falo. Dariyar da nake ɓoyewa ce ta fito cikin mamaki yake kallo na. Ganin haka ya sa ya gimtse. Waro ido ya nemi wani kallo kafin ya ajiye ni yana faɗin. O watanni zaki wa wayo ko? Ta gobe fuska ne ina faɗin. To ba kai ba ne ka ji kula ni? Na faɗa har da goge kwalla. Hannunsa ya sa ya zagaye haɓarsa cikin ɗaure fuska ce oke wato kenan ke mai wayo ko? Jikinsa na faɗa ina mai kukan shagwaba. Lokaci guda har da share majina. Ina faɗin ka yi haƙuri. Kai na wusa wuya na ba da kwanciyar hankali matuƙar gwazon Anisa na fushi da ita. Na faɗa ina kallon sa ido cikin ido. Ajiyar zuciya sauke kafin ya rungume ni yana faɗin. Ina da kishi sosai akan ki Anisa. Ba na ƙaunar na ji kina ambata sunan wani namiji wanda kike so. Kafin ni a gabana kuma. Ƙirjina na zafi ina ji kamar zan mutu in na tuna cewa shi kika fara so kafin ni. Sauran rufe mai baki na yi. Ina faɗin ka daina faɗin haka. Kaji, kar ka sake zuciyarka na zafi saboda wani can Kasim.
Wallahi sai bayan na aure ka na fahimci ban taɓa son Kasim ba, kawai burge ni yake. Kai ne kaɗai namiji wanda nake jin son ka na zagaye dukkan jinin jikina. Sannan kyakkyawar fuska ta yayi sakar mun murmushi. Ƙara riƙo hannun shi ne na ce, ina son ka Bilop, ka yarda kai na fara so a cikin zuciyata. Na faɗa ina ƙara rungume shi. Kuma ina faɗin ina son ka, don Allah ka daina faɗin haka. Cike da farin ciki ya ce, to shikenan, na ji, amma kara kuma in dai ba su ake zuciyata ta buga ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.